Ramadan, watan bautan Allah.
ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني. حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da warhaka, kun barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu tattauna abun da ya shafi musabakar manzon Allah da sahabbansa, wanda kuma a cikin wannan shiri kafin mu fara shi muke yi ma waɗanda duk suka sha ruwa barka da shan ruwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadunmu. Daga wanda suke kallon mu ƙasashen Larabawa, na san sun sha ruwa kamar muna a Sudan yadda muka sha ruwa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. Wanda kun ba su sha ba, nan da awa ɗaya za su sha kamar irin su Najeriya da Niger, Allah ya sa su sha ruwa lafiya. ‘Yan uwa masu kallon mu, tambayoyi sun yawa. Musabaka me manufanta? Yaya zan yi? Shin zan ansa duka amsoshin ne ko ku a'a zan aiko da wa'ansu tambayoyi, zan aiko da wa'ansu amsoshi ne? Ya zan yi aiko da amsoshin? Sannan kuma ya zan yi in san cewa ni na ci wannan musabaka? Har kuma yaushe ne za a sanar da waɗanda suka ci wannan musabaka? Don amsa muku wannan tambayoyi da kuma wasu tambayoyin da za ku yi a lokacin da za mu yi wannan shiri, muna tare da babban bako, daraktan Africa TV 3, wanda ya zo muka gayyato shi saboda ya fayyace muku abubuwan da ya shige muku duhu akan wannan musabaka, Malam Habibu Tijjani Tahir. Malam Habibu, barka da zuwa wannan shiri.
Ahlan wa sahlan, barkan ku dai.
To an wa masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne. Za ku iya kiran mu a nambobin da za zo muku akan akwatin talabijin, da kuma za ku iya aiko muna tambayoyinku akan namban mu ta WhatsApp. Muna fata insha Allah mutane za su lura, idan aka ce nambar WhatsApp ana nufin za ka aiko da wasiƙa ne kawai, ba kira za ka yi akan ta ba. Muna fatan za ku kasance tare da mu kuma da fatan za ku ji daɗin wannan shiri. Malam Habibu, idan zan fara da kai, manufan wannan musabaka, wasu suna ganin kamar ita idan aka ce musabaka zan tambaye ka in baka ansa kai tsaye ka ban kyauta. Sai aka ga kamar kuma sai ku zo kusan minti 30 ana yi ta bayani, ana yi ta bayani, sai can ƙarshe a ce kuma tambayar wannan darasi ko kuma tambayar darasin mu ta yau. Me ake nufi da wannan musabaka, tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa?
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه ومن واله. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko Allah nake roƙo subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan tasha mai albarka, ya haɗa mu a ƙarshen al'arshinsa ranar da ba wani inuwa sai inuwan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ‘yan uwanmu da suke ƙasashen musulunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su da bala'o'a, muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wannan bala'i da ya sauka a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba marasa lafiyansu lafiya, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu ya kuma musu rahama. Musulmai kowa suna kallon abin da ke faruwa a Falastin, a Gaza, wato ta'addanci da Yahudawa suke akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kashe yara, rusa gidajen mutane, kashe mata da dai sauransu, wanda abin ya kai har suna rusa wato asibitoci da makarantu da dai sauransu. So haka wannan ta'addanci ne kirkire, kowa yana gani ta'addanci da ake ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. So haka yan uwa musulmi a duk inda kuke a faɗin duniya, nasiha ta a nan shine wajibi ne, wajibin mu akan waɗannan mutane, domin yan uwanmu ne, musulmai ne, mu taya su da addu'a Allah subhanahu ta'ala ya yaye musu abin da ya faɗa musu. Saboda rayuwa dai kamar yadda ka gani, abin da ya faɗa ma ɗan uwa kai ma taran zai ya faɗa maka. Saboda in ka taya shi addu'a, Allah subhanahu ta'ala zai yaye mishi, kai ma taran zai taya ka addu'a idan Allah subhanahu ta'ala ya jarbe ka da wani abu. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana maganin wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala Ya albarkan wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya zama da mu lafiya, ya zama da ƙasashen mu lafiya. Bari mu dawo kan abin da ya shafi maudu'in mu, wato abin da ya shafi musabakan manzon Allah da sahabbansa.
Na'am.
Hadafin wannan musabaka, kamar yadda ne bayani a halka a baya, cewa a'a, ba wai muna so kawai a yi musabaka ba ne a tambaye ka mu baka kyauta. A'a, burinmu ya za a yi mutane su san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umman manzo ya za a yi san annabin da Allah ya aiko musu, saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wani ne manzon Allah, halayen shi, ɗabi'un shi, tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya rayuwan shi, muruwan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khulafa'ur rashidin da dai sauransu. So za a ɗauki tarihin manzon Allah a yi bayani akan manzon Allah. Burin mu kawai mutane ya za a san sahabban manzon Allah, su san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abu na gaba daga cikin hadafofi ko kuma hadafi na wannan musabaka shine akwai waɗansu mutane ko waɗansu jama'u da suke zagin sahabban manzon Allah, iyalan manzon Allah, waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya za a bayyana mutane su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda idan kana tunanin cewa wani ya zo ya sa maka shubha a cikin kanka yana zagin sahabban manzon Allah, so kai baka san sahabban manzon Allah ba, ya za a gane cewa abin da yake faɗa maka nan gaskiya ne ko ƙarya ne? So amma idan aka bayyana maka waɗannan halaye irin na sahabban manzon Allah da ɗabi'unsu da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da su, tarbiyya ce islamiyya asliya nabawiyya sallallahu alaihi wasallam. So idan ka gane wannan, za ka iya fayyace gaskiya, ka gane cewa waɗannan mutane su suka cancanta a girmama su, ba su ya kamata a zaga ba. Za ka gane cewa waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai suke ba sai ƙarya da wanda wato shaidan ya hau kansu ya gurɓata musu ainihin tunaninsu. So a hadafin mu daga cikin wannan musabaka kenan, yani mutane su san waɗannan abubuwa. Shi yasa za ga da farkon musabakan za a zo a yi darasi, a maka bayani dalla dalla tun kafin zuwan manzon Allah, yanda duniya take cikin kunci, take cikin jahilci, take cikin bata da kafirci, har Allah subhanahu wataala ya aiko haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haskaka duniya. Duk hasken da muke gani a duniyan nan haske ne ya zo bayan haske zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haskaka mana duniya.
Na'am.
Amma kafin haka mutane su kasance a cikin jahilci da kafirci, wanda mutane suna yani daga cikin wato dabbanci da mutane suke rayuwa a kai shine mutum yakan bauta ma dabino, idan ya ji yunwa ya ɗauki wannan dabino ya cinye.
Da laƙumin shi kuma.
To kaga hakika yani kafirci da jahilci ya kai matuƙa. So haka wanda Allah subhanahu wataala ya shirya da shi babu wanda ya sai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wanda ya sai shirya da shi. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da haske ya haskaka duniya baki ɗaya.
Kana nufi a nan Malam Habib? Na'am.
Na'am.
Kana nufin nan kenan nan wani lokaci saboda ni rashin sanin wanda aka aiko min da kuma wanda suka bi shi, ina nufin sahabbai.
Na'am.
Shi yasa wani lokaci ko da an zage su ba zan damu ba.
Kwarai da gaske wannan shi ke kawo haka, saboda asalin baka san su, baka san matsayin su ba, baka san cewa Allah subhanahu wataala da kanshi shi ya zaɓi waɗannan mutane domin su kasance da manzansa ba. So idan ka san waɗannan ma'anonin, haƙiƙa za ka san cewa suna da matsayi, ya kamata a girmama su, ya kamata a musu biyayya. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi mana bayani a cikin hadisansa, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ya ce addu alaiha bin nawajid, ku riƙe shi gam sunnan wato khulafa'ir rashidin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a riƙe sunnansa sannan a riƙe sunnansu, hakika waɗannan mutane suna da matsayi. Babu shakka wannan nuna matsayi da Allah subhanahu wataala ya ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan a taƙaice shine hadafin musabaƙar manzo Allah da sahabbansa.
To yanzu mutane suna yi ta kazar-kazar, kowa ya ga cewa ya aiko da amsoshinsa kuma ya ga cewa ya ci wannan musabaka.
Na'am.
Ko dai ya samu kujerar haji ko kuma ya samu tafi da gidanka na waya da sauransu ko laptop da sauransu.
Na'am.
Zai ji daɗi. To bayan wannan daɗin da ya ji, me ku kuke hanga bayan wannan abubuwan duka gaba ɗaya?
To kamar na faɗa dai a baya, abin da muke hanga mu ba wannan kyautan da za mu bashi ba ne, a'a, wannan wani abu ne na ƙara mishi ƙarfin gwiwa, wani abu ne na ƙara mishi jin daɗi a rayuwar duniya. Abin zai samu a wajen Allah subhanahu wataala ya fi haka. Wato duk wanda ya musharaka a cikin wannan musabakan, hadafin shi bayan hadafin ya samu ilimi, ya fahimci suwaye sabon manzon Allah, sannan har ya samu wannan kyautan, kaga ya haɗa abubuwa guda biyu kenan, alherin duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wataala zai ba shi lada, sannan kuma zai samu ƙarin ilimi a cikin rayuwarsa, sannan kuma ga kyauta da ya samu na ainihin gidan duniya.
Na'am.
Na'am.
To Malam Habibu, da yawa daga cikin masu kallon mu sukan yi tambaya, wani da zarar an gama darasin tun da aka fara ran farko, duk da cewa cikin sanarwar da aka yi ku aiko mana tambayoyi 28 za ku haɗa ku aiko mana, amma sai zamanto kullum idan aka gama, ana gamawa za ga wasiƙa a WhatsApp da kuma SMS sun zo ma wasiƙa Fiye da 100.
Na'am.
Wannan ita ce hanyar da kuke so ko a'a, ya za a yi?
Eh, to gaskiya ba abin da muke nufi ba. Abin da muke nufi shine mutum ka haɗa amsoshin gaba ɗaya. Amsoshin gaba ɗaya zaka haɗa guda 27.
Na'am.
Zan gyara maka, ba 28 ba ne kamar yadda ake faɗa a sanarwa ɗin.
Na'am. Kenan can cikin sanarwar da kuka yi kun rage ɗaya kenan?
28, eh, an rage guda ɗaya.
Na'am.
Tambayoyin guda 27 ne, saboda haka za ka amsa tambayoyi 27 ka aiko mana gaba ɗaya.
Na'am.
Ba wai idan an gama darasi kullum za ka aiko da ɗaya ba. So idan ka aiko da ƙwaya ɗaya, gobe ka aiko da ɗaya, la. Wannan ba haka muke nufi ba. So haka wannan yana buƙatar aiki mai yawa, amma idan ka haɗa lokaci ɗaya ka turo mana, so abin da ake nufi kenan.
Na'am.
Ka kaman ranar ƙarshe da za a yi na musabakan, tambaya za a yi ta ƙarshe. Idan ka amsa wannan tambayan, sai ka haɗa gaba ɗaya da tun daga tambaya ta farko har zuwa ta 27. Amsoshin gaba ɗaya ka sa na ɗaya sai ka amsa, na biyu kaza, na uku kaza, haka gaba ɗaya sai ka aiko mana a email ɗinmu ko kuma a Facebook ɗinmu ko kuma ta ainihin WhatsApp.
Na'am. Kafin ka zo Facebook da sauransu, ka ce namba ɗaya.
Na'am.
Wani yakan yi tambaya ce, to zan haɗa da ansa ne da tambaya kai, tambaya ga amsa, tambaya ga amsa, ko a'a zan ɗauki lambar ita tambayar kawai in rubuta amsa?
La, ai kowa yana son sauƙi, ba ma so masu kallon mu su sha wahala. Saboda haka ba sai ka rubuta tambayoyin ba, saboda ai mu already muna tambayoyin.
Na'am.
So haka rubuta number one sai ka ba da ka rubuta amsan shi.
Na'am.
So mun san tambaya ta farko ita ce kaza, so an san ka daidai ne ko ba daidai ne, daga nan za mu iya haddadewa.
Na'am.
So ba sai ka rubuta ainihin tambayoyin ba insha Allah.
Na'am. Na'am. To yawan masu kallon mu da sauran mu, kar ku manta, insha Allah tambayoyin da suka gabata za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya saboda mu tunatar da jama'a tambayoyin da suka gabata, saboda har yanzu mutane suna tambaya, tambaya kaza ta wuce ni, tambaya kaza ta wuce ni, tambaya kaza ta wuce ni. To insha Allah za mu sake maimaita su, kar ku manta ku kasance akwatin talabijin ɗinku. To Malam Habibu, idan za mu ci gaba da tambayoyin da suke zuwa ga masu kallon mu, wata take cewa da ta turo mana sako a WhatsApp take cewa, to ya za ku yi ku karanta wasiƙun dukkan mutane wanda suka aiko, ya za ku yi ku karanta su? Sannan kuma idan ma mutum ya ci, ya za ku yi ku aika masa kyautarsa?
Tayyib, to umuman dai tambaya ta yi, tambayar tana da kyau ƙwarai.
Na'am.
Zan fara tambaya ta ƙarshe. To hakika duniya dai gaba ɗaya tana ganin an samu ci gaba na hanyoyin sadarwa da hanyoyin tawasul ijtima'i kamar inda ake cewa da Larabci.
Na'am.
So aikawa da saƙo ko wani kyauta daga nan har birnin Sin ba wani abu ne mai wahala ba. Wato aka aika shi yau, cikin kwana 7, wato sati ɗaya kenan, zaka samu saƙonka ya same ka har gidanka. Shi yasa nake tambayi kullum cewa idan zaka aiko da tambayoyinka, ka tabbatar cewa ka rubuta sunanka, ka rubuta adireshinka, ka rubuta namban wayanka.
Na'am.
Saboda idan Allah subhanahu wataala ya sanya kana cikin wanda suka samu nasara a cikin musabaka, kaga automatically za mu kira ka a wayanka, sannan kuma za mu aika maka da saƙonka ya same ka inda kake. Wanda suke Najeriya, akwai kamfanoni da muke da alaƙa da su mubasharatan, za su iya zuwa wannan kamfanin su karɓi wato kyaututtukan su a wajen ba tare da sun sha wahala ba.
Na'am.
Amma wanda suke sauran ƙasashe za mu iya tura musu ta DHL da wasu hanyoyi kuma insha Allah ta'ala.
Na'am. To amsa tambaya ta biyu, me za ka ce akai?
Wannan sauƙi. Tambaya ta biyu ita ce a maganan yawan tambayoyi ko kuma yadda za a amsa.
Eh, yawan tambayoyin da aka aiko mu, amsoshin.
Tayyib, abin da ya shafi musabaka irin wannan, hakika yadda ake shi ne ana yin ƙuri'a ne saboda a gane, a samu wanda suka ci ainihin wannan musabaka. Saboda idan ka ce duka mutum dubu kaza da suka yi musharaka dukansu, kaga ba za ka iya ba su kyauta ba. Ta kyautukan mu guda 20 ne, tun daga na farko har na 20.
Na'am. Na'am.
So wanda suka ci na 20 na su za a ba wannan kyautan. So kaga sauran yani ba za ka iya ba su kyauta gaba ɗaya ba saboda mizaniya dakhma jiddan.
To ya za ku yi ku zaɓi su wanda suka ci musabakar?
La, idan muka ɗauki amsoshin gaba ɗaya da aka turo mana muka dudduba su, za a zo a ajiye, za mu yi shiri na musamman.
Na'am.
Masu kallon mu suna kallon mu, a kawo amsoshin nan, a kawo sunayen mutane, a sanya su a cikin akwati.
Na'am.
Sau haka sai a zaɓa. Idan aka zaɓa misali guda uku daga cikin tambayoyin nan, sai a duba su. Idan su kasance daidai ne, kaga waɗannan automatically sun ci wannan musabakan kenan.
Na'am.
Idan zaman to a ɗaya daga cikin su kuskure, a ko kuma dukkan su ma kuskure, sai a mai da su ko kuma a ajiye su a gefe, a ɗauko wasu wanda suke biya musu insha Allah.
Abin da ina ganin ƙarshe zai koma ƙuri'a ke ne, in ji Malam Bashi.
Eh, ƙuri'a gaskiya.
Amma Malam Habibu, kafin mu ci gaba nakan so na karanta wata wasiƙar ta zo mana da ɗumi-ɗuminta a WhatsApp. Wata daga Najeriya take cewa, Assalamu alaikum, da fatan kun sha ruwa lafiya. Ni dai addu'a nake muku gaba ɗayan ku ma'aikatan Afirka TV3 ko kuma ma'aikatan wannan TV mai albarka, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
To mun gode ma malama, Allah ya saka da alheri. To ina fatan wanda suke control suna shirye saboda a bijiro muna da tambayoyi na farko 10 na farko wanda suka gabata a watan Ramadan. Ina fatan masu kallon mu za ku bi wannan tambayoyi, waɗanda su tambayan farko ta bi ta wuce su, da fatan za su ɗauki wannan tambayoyin yanzu. Tambaya ta farko wadda ta zo a cikin shirin yake cewa mecece alaƙar da take tsakanin addinin Musulunci da addinin Yahudu da Nasara? Wannan ita ce tambaya ta farko wadda aka fara yi a farkon Ramadan. Haka kuma tambaya ta biyu yake cewa menene dalilin da ya sa manyan ƙure menene dalilin da ya sanya Nana Halimatu Sa'adiyya ta mayar da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen mahaifiyarsa cikin gaggawa tare da cewa ita ta karɓo shi a karo na biyu, me yasa ta mayar da shi? Tambaya ta uku yake cewa menene zai tsiratar da mutum duniya da lahira? Tambaya ta huɗu, menene dalilin da yasa, amma bari in maimaita wannan tambaya. Tambaya ta uku, menene zai tsiratar da mutum duniya da lahira? Tambaya ta uku, menene zai tsiratar da mutum duniya da lahira? Tambaya ta huɗu yake cewa menene dalilin da ya hana manyan kafirai irin su Abu Jahal yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya duk da cewa sun tabbatar da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne? Tambaya ta huɗu, menene dalilin da ya hana manyan kafirai irin su Abu Jahal yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya duk da sun tabbatar da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne? Sai tambaya ta biyar, wane mala'ika ne ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo da garin Ta'if? Idan ba a manta cikin darasin da aka ya je garin Ta'if, aka koro shi aka jefe shi da duwatsu. To bayan ya dawo, wani mala'ika ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun me ya ce masa? Sannan kuma wace amsa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi? Wannan ita ce tambaya ta biyar. Za mu karanto sauran daga baya insha Allahu. Da fatan kuma za ku bibi wannan tambayan, har yanzu suna nan suna wucewa a rubutun da yake wucewa na ɗaya, rubutu na biyu wanda yake wuce, duk tambayoyin nan tun daga farko har zuwa na 25 insha Allah, da fatan za ku bibiye su. To Malam Habibu, idan za mu ci gaba da tambayoyi akan abin da, amma ina son kafin mu ci gaba zan karɓi wannan waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa yake tare da mu?
Bashir ɗan ƙani daga Sokoto, Najeriya.
Sunanka?
Bashir.
Bashir ɗan ƙani daga Sokoto, Najeriya.
To Malam Bashir, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Ina jin daɗin shirin nan naku, Allah saka muku da alkhairi.
To amin, masha
Allah. Ina tambaya ga malam.
Na'am.
Game da kamar tambayoyin da za a aika.
Na'am.
To na ga an ba da adireshi har guda uku wanda za a aika.
Na'am.
To mutum na iya zaɓen guda ɗaya a ciki ya aika a shi a cikin adres ko kuma yana iya tura ga dukkan adres ɗin?
Na'am, kana nufin mutum zai iya zaɓen tambaya guda ya ansa ya aika?
Mutum yana, a'a, ba tambaya ba, kamar for example mutum zai tura tambayoyin nasa guda ɗaya, an ba da adireshi da akwai na Facebook, akwai na
guda uku ba. Na'am.
To shi ne mutum a ciki zai iya zaɓen, zai iya tura ga baki ɗaya ga adres ɗin duka guda uku, ko kuma zai iya zaɓen guda ɗaya ne daga ciki ya tura.
Masha Allah, tambayar ka tana da kyau sosai, Malam Bashir.
Ok, to zama shi ne tambayar da nake so.
To mun gode. Kana da wasu tambaya daban?
A ita ce kawai wannan tambayar ta, Allah sa muna da rabo a ciki.
To amin ya rabbal alamin. Allah ya sa ka samu kujerar Maka. To Malam Bashir, Malam Habib, zan baka wannan tambaya. Malam Bashir yake cewa adireshin da kuka bayar kusan guda uku, akwai email, akwai Facebook, akwai kuma WhatsApp. Daga cikinsu zan zaɓi ɗaya ne ko zan zaɓi ko zan aiko duka ne? Amma kafin ka bani ansa zan karɓi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke tare da mu?
Kuna tare da Zara Yusuf daga Saudiya.
Wa?
Kuna tare da Zara Yusuf daga Saudiya.
To malama, bismillah, da fata an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau. Tambayan da zan yi shine.
Na'am.
Tambayan da zan yi shine, dan Allah za ku iya aiko mana da shirin farko na 1 da Ramadan? Shirin farko, ba tambayan ba, shirin farko kuma da na 23 da Ramadan.
To, na farko da na 23.
Eh, da na 23. Kawai ba amsan ba, kawai shirin farkon muke so da na
Amma ta ina kike son za a aiko miki? Ta wace hanya?
Na WhatsApp. Ta WhatsApp.
To shikenan, za ki ji amsa insha Allah.
Na gode.
To Malam Habibu, Malam Bashir ya ce zan aiko dukkan adireshin nan guda uku ne ko kuwa zan zaɓi ɗaya ne aiko daga cikinsu?
To hakika kamar yadda na bayani a baya cewa ba masu kallon mu su sha wahala. Duk abin da muke gabatarwa kullum burinmu masu kallon mu su samu hanyoyi mafi sauƙi. Shi sa misali kamar muka kawo hanyar kallon Africa TV ta hanyar waya. Duk inda kake, misali kana shagon telan ka ne ko kana kasuwa ne, zaka iya buɗe wayanka kawai kalli Africa TV. So abin da ya sama kawo wayannan abubuwan guda uku, saboda wani kila yana da Facebook amma ba shi da email, ba shi da WhatsApp. Wani za ga a shi WhatsApp yake da shi, ba shi da Facebook kuma ba shi da email. So idan ka kawo guda uku nan, sai mutum ya zaɓi wanda yake da shi ko wanda ya fi kusa da shi ya aiko da ainihin amsoshin shi a ciki. Ba dole sai ka aiko gaba ɗaya ba. Duk wanda ka zaɓa a ciki, insha Allah, falillahi alhamdu, wa zai isar maka insha
To kenan a nan zan yi ma masu kallon bayani cewa wani za ka same shi ya aiko ta SMS, wani kuma ya aiko ta WhatsApp. Da haka idan ka zaɓi guda daga cikinsu, in ka aiko ta WhatsApp ka tabbatar da cewa ya je, to shi kenan ya wadatar, ba sai ka aiko duka gaba ɗaya ba. To sai tambayar malama daga Saudiya, amma kafin na kaban ansa zan karɓi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan layin sai ya yanke, za mu ci gaba. Take cewa ita tana son a aiko musu da shirin farko na Ramadan da kuma na 23 ta WhatsApp. Take so aika mata. Ya za ku aika mata shi?
To hakika kamar yadda aika mata wannan abin zai yi matukan wuya hakika. To amma shawarar da nake bata shine idan ta duba YouTube, dukkan wannan tambayoyin tun daga na farko har na ƙarshe duka za ta same su. Darasin suna nan a YouTube, don kullum aka yi muna sanya su a cikin YouTube, so za ta same su a wajen ta kalla daga farko har ƙarshe.
To kafin ka ci gaba, muna tare da Fatima daga Najeriya. Malama Fatima, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa wannan shiri, Malama Fatima.
To barkanku da shan ruwa kuma barkanku da aiki.
To barka, alhamdulillah. Me ya tambayar ki a cikin wannan shiri?
To ni dai tambaya ta shi da gaskiya ina tunanin to ta yaya mutum zai turo ne gaba ɗaya.
Na'am.
A yi da aka gama ne za a turo gaba ɗaya ko kuma akwai wani lokaci da kuka ƙayyade wanda mutum zai turo?
Yani kina nufin daga zarar an gama za ka iya tura, ko akwai lokacin da aka ƙayyade idan wannan lokaci ya wuce ba za ka iya turawa ba?
Eh, haka nake nufi.
Yawa, to mun gode. Akwai wata tambaya daban?
A'a, shi kenan, sai dai fatan Allah ya sa muna daga cikin wanda suka samu nasara.
To amin, Allah ya ba da sa'a a ci ko da kujeran Makka ne ko?
To, ina gaida shugaba ne.
To yana ji, Malam Habiba na gaishe ka.
Barakallahu fikum.
Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Malama Amina, bismillah.
Yawa.
Daga Najeriya. Na'am Malama Amina, barka da zuwa wannan shiri.
Yawa, barka ne.
Na'am. Malama Amina, me ya tambayar ki?
Na ce wai yaushe ya kamata a turo musamman manzon Allah ne?
To
Yawa, barka ne.
yaushe za a turo ko?
Alhamdulillah.
An sha ruwa lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah. Ki dan yi nisa daga TV ki ko kuma ki rage shi.
Na ce wai yaushe wannan ya kamata mu turo musabakan amsoshin musabakan manzon Allah ne.
To shikenan, insha Allah za ki ji ansa. Akwai wata tambayar daban?
A'a, babu, shi kenan.
To mun gode, Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin amin.
Barakallahu fik. To malam, idan za mu karasa tambayar da ita malama ta yi daga Saudiya, take cewa ko za ku iya tura mata wannan shiri na farko da na 23 dukkan shi gaba ɗaya ta wasu.
Ya shi ne mata bayani cewa duka tambayoyin, duka karatukan da aka yi suna nan a YouTube.
Na'am.
So idan ta shiga YouTube ta rubuta manzon Allah, wato manzon Allah da sahabbansa ko musabakar manzon Allah da sahabbansa, za ta samu waɗannan darussan insha Allah ta'ala.
Musabaka. Na'am.
Na'am.
Tamam. To Malam Habibu, akwai tambayar Malama Fatima da take cewa shin kun Ƙayyade wani lokaci ne wanda idan wannan lokaci ya wuce ba zan iya aiko amsoshi, lokaci na shi kenan ya wuce ni, ko a abun buɗe yake ko da yaushe zan iya, ko da wani lokaci zan iya turowa?
To hakika za mu iya cewa a buɗe yake kuma ba buɗe yake ba. Abin da ke nufi a buɗe yake shine mun ba masu kallon mu dama wanda za su samu, wanda ba su gama amsa ba su amsa domin su aiko.
Na'am.
So daga kwana 3 na cikin Shawwal, wato idan aka ce yau an yi sallah 1, 2, 3, yani kwana 3 bayan sallah, to daga nan hakika duk wanda bai aiko wani lokacin ba shikenan baya cikin masu shiga wannan musabaka insha Allah.
Na'am. To sai Malama Amina ita ma ta sake tana tambaye yaushe za su aiko.
Eh to kamar na ansa tambayoyin gaba ɗaya kenan a tare insha Allah.
Eh, to shi kenan Malam Habibu, mun gode sosai.
Amma za mu fara karɓar amsoshin ne tun daga yau.
Eh.
Yau idan aka kammala wato tambaya ta ƙarshe yau kenan, idan mutum ya ji tambayan ya amsa, to daga lokacin mubashatan za ka iya aiko da amsoshinka gaba ki ɗaya insha Allah ta'ala.
Na'am. Eh, ina masu kallo abun nan nikan so na ɗan yi musu abun nan kaɗan. Lambar da suke kira a kanta ba lambar da za ka kira ba ne a jika cikin studio, namba ce wadda aka aje ta saboda ka aiko saƙonka ta WhatsApp. Da haka ina fatan masu kallon mu za su ɗauki lambar da ake kira da ita wanda za a ji ka a studio ka yi kira da ita. To Malam Habibu, daga cikin tambayoyin da suke zo mana suna cewa yanzu kun sa kujerar Makka.
Na'am.
Akwai masu kallon ku a Saudiya wanda suna ta hajji, suna umara da sauran, sun yi ma idan ban yi abin nan zan ce an yi so kaza. To su ma wannan kyautan ta farko suna ciki ko a za ku ba wanda ba su taɓa zuwa ba ne?
Eh to hakika wasu wannan tambaya mutane da yawa sun yi wannan tambayan. Wasu kuma an ta kai ruwa rana, wasu ce a'a tunda wancan sun riga sun yi, a'a to shikenan su a cire su a amsa ta farko ko kuma a kyauta ta farko kar a sanya su a ciki. Wasu ce a'a tunda mutum ya riga ya ci kawai a sanya shi a ciki.
Na'am.
To hakika kuma a ra'ayi wanda ya fi mafi inganci shi duk wanda ya ci za a bashi insha Allah.
Na'am. To Allah dai ya ba mai rabo sa'a. Daga nan ina da wani saƙo da ya zo mana daga WhatsApp yake cewa assalamu alaikum, ina ma wannan gidan TV mai albarka. Mutane sai su dinga kira akan wannan. Assalamu alaikum, ina yi wannan gidan TV albarka fatan alkhairi. Wannan ya ce wannan tambaya ta a nan ita ce, wai shin masu kallo sai su ta kira akan wannan namba ta WhatsApp, shi yasa wani lokaci ko an aiko saƙo mutum ba zai iya karantawa ba.
To hakika ina jawo hankalin masu kallon mu.
Eh. Eh.
Namba da suke da aka rubuta na WhatsApp, wannan namba an sanya ta ne domin turo saƙonni ba wai domin kira ba.
Na'am.
Saka namban da zaka kira ita ce namban da ake rubuta a ƙasan talabijin ɗinka. Akwai namba da ake rubuta lokaci bayan lokaci. Nambobi guda biyu za a rubuta sannan a kashe, sannan kuma a sake sanyawa lokaci bayan lokaci.
Na'am.
So wannan shine ake sanyawa domin ainihin kira.
Na'am.
Ka kira ka yi tambayan da kake so ka yi.
Na'am.
Amma ɗaya namba da aka rubuta na aiko tambayoyi, wannan namba ne na WhatsApp ko na turo saƙonni ne, ba wai na amsa waya ba.
Na'am.
Saboda ko da ka kira ma ba za a samu a ainihin amsa maka ba insha Allah.
To ina ganin Malam Habibu za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo za mu ci gaba insha Allah. To awa masu kallon mu da sauraron mu, daga nan muke ce muku za mu je hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa akwatin talabijin ku. Insha Allah za mu zo mu ci gaba da karanta sauran tambayoyin da suke nan waɗanda suka gabata saboda mutane su ji su ƙara rubutawa saboda su ansa su. Kar ku yi nisa, sai mun dawo.
القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Tambayar wannan darasi: wane ne ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya fita hijira domin ya ribaci tukuicin da Qurayshawa suka sanya? Me ya faru da shi, ko mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai bushara da shi? Tambayar wannan darasi: wane ne ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya fita hijira domin ya ribaci tukuicin da Qurayshawa suka sanya? Me ya faru da shi, ko mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai bushara da shi? Tambayar wannan darasi: wane masallaci aka fara ginawa a musulunci, wato bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan? Tambayar wannan darasi: wane masallaci aka fara ginawa a musulunci, wato bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan? Tambayar wannan darasi: menene dalilin da yasa aka yi bai'atul Ridwan?
Ko mai sunan yaƙin da aka yi wannan bai'ar? Tambayar wannan darasi, menene dalilin da yasa aka yi bai'atul Ridwan? Ko mai sunan yaƙin da aka yi wannan bai'ar? Tambayar wannan darasin, a wace shekara ce aka wajabta aikin haji? Kuma sau nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajin? Tambayar wannan darasin, a wace shekara ce aka wajabta aikin haji? Kuma sau nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajin? Tambayar wannan darasin, ya za ka siffanta halayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule? Tambayar wannan darasin, ya za ka siffanta halayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule?
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci a ci gaba da kawo muku bayani wanda ya shafi wannan musabaka ta sahabban ta manzon Allah da kuma sahabbansa, wanda ake bayani ya za ka yi ka aiko da tambayoyi, ka aiko da ansoshi, kuma ya za a yi a ce an san wanda ya ci wannan musabaka. To Malam Habibu, a ci gaba da karanta wani saƙonni da suka zo mana a nan yake cewa assalamu alaikum, ina yi wannan gidan TV mai albarka fatan alkhairi. Ina fatan masu kallon mu wannan lamba ta WhatsApp da kuke kiran a kanta ta WhatsApp ce, aiko saƙo kawai. Ina fatan masu kallo za su abun nan lura da wannan, saboda yanzu muna da saƙonni muna son mu karanta, amma saboda kira da sauransu ba za mu iya karantawa ba. Malam Suleiman daga Damazin, marhab da kai a cikin wannan shiri.
Ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Da fatan kai ma ka sha ruwa lafiya.
Mun sha ruwa tamam, muna nan a Damazin a Madina Tamaniya.
To masha Allah, Madina Samani, ahlan wa sahlan.
Lafiya.
To Malam Suleiman, me ya tambaye ka a cikin wannan shiri?
Tambaya ta, akwai malami wanda aka kawo yana muna kan tafsiri.
Na'am.
Inda dama ina son lambar waya kai ko za ta samu.
To ka san muna da malamai da dama wanda suke tafsiri, wani malami kake nufi?
Alhaji Aminu Ibrahim.
To shi ke yanzu ka ba da suna a 'yan control, su za su ƙoƙarin su baka wannan namba.
Sunana Suleiman Yaqub Abubakar Muhammad.
To ina fata 'yan control za ku kasance tare da Suleiman saboda ku nema masa wannan namba. Mun gode Malam Suleiman. To Malam Habibu, idan za mu dan fita kaɗan daga cikin yanayin musabaka, saboda ka san shirye-shiryen namu suna da dama sosai. Akwai shirukan da suka gabata na Ramadan, haka kuma akwai shiruka wanda za a yi nan gaba, saboda wannan shine ɓangare namu na biyu wanda za mu tattauna a kai. Shirin ku na sallah, saboda ka san ko ne lokaci yana da nashi shiri na daban. To shi wani irin tanadi kuke masa saboda masu kallo?
To hakika kana taɓa yin bayani a baya yadda tsarin shirye-shiryenmu suke a Africa TV. So muna da shiri, wato general shiri wanda ya ƙunshi shekara gabaki ɗaya.
Na'am.
Shekara gabaki ɗaya mun san me za mu gabatar wa masu kallon mu a cikin shekaran.
Na'am.
Wato kowane lokaci akwai shiri na musamman da ya dace da shi. So mun raba shirye-shiryen kashi uku ne. Akwai kashi na farko, akwai kashi na biyu da kuma kashi na uku.
Na'am.
Kashi na farko shine a wata 5 na farkon shekara, sannan kuma kashi na biyu shine a tsakiya wanda ya ƙunshi watan Ramadan da muke ciki, wanda ya ƙunshi kuma ƙaramar sallah. Sannan kashi na uku shine wanda ya ƙunshi haji har zuwa ƙarshen ainihin shekara. So kowane lokaci da aka zo ana shirye-shirye, misali kamar na Ramadan ɗin nan, ana shirye-shirye Ramadan, ana fara Ramadan kuma ana harin wato shirye-shiryen sallah. So haka yanzu alhamdulillah zuwa yanzu kusan shirye-shiryen sallah sun zama ready. Kawai muna jira Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar da zai zama to a ce yau shine sallah. Kamar yadda mai waƙa yake cewa an dantani ne ko yau sallah ta zo, sarki ya hau doki ni ma in hau.
Aha.
So alhamdulillah mun shirya ƙwarai da gaske, kuma insha Allah muna fata masu kallon mu za su ji daɗin shirye-shiryen za mu gabatar musu a kwanakin sallah.
Na'am.
Ranar sallah saboda ranar nishaɗi, an gama tashin dare, an yi ibada, an bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, an gaji da sauransu. So haka ranar sallah tun daga safe bayan an dawo masallaci kenan har zuwa yamma, abin da za mu gabatar masu kallon mu shine abubuwan da suka shafi wasannin yara da wasu 'yan waƙe-waƙe Domin a samu nishaɗi, domin lokaci na ziyarce-ziyarce, ba lokaci na kallon darasi ko na jin karatu ba sauransu.
Na'am. Na'am. To Malam Habib, muna da kira daga Saudiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa muke tare da ita?
A Ummu Khadija daga Saudiya.
To Ummu Khadija, muna marhaban da ke a cikin wannan shiri. Bismillah.
Muna muku barka da shan ruwa.
To ma muna muku barka da shan ruwa. Bismillah.
Da ana tambaya ta anan shine alaka ta 24 da 25, na ga amsa tambayin da aka yi a cikin shirin musabakan na ƙarshe da wanda ake yawo a ƙasan akwatin talabijin ba ɗaya ba ne.
Ta
Shin wacce za mu amsa wadda take?
24 da 25?
Eh, ya bambanta da wanda ƙarshen halka da wanda yake yawo a akwatin talabijin.
Na'am. To za a duba shi insha Allah.
Sai wani za mu amsa daga ciki, na wanda aka yi a ƙarshen halka ko kuma na wanda yake yawo a cikin talabijin shine za mu amsa kan amsosin?
A yanzu tun da kin ce ya bambanta, za a duba, saboda shi wanda kuka saurara shine ita ce tambayar da za a ansa, sai dai zama to wajen rubuta ne aka yi kuskure.
Ok, tai mun gode, Allah ya saka.
Na'am. To mun gode Ummu Muhammad Abdullah, barakallahu fi. Na'am Malam Habibu, kana bayani.
Na ce wato ran sallah rana ne na farin ciki, rana ne na ziyarce-ziyarce, rana ne na aikace-aikace da sauransu.
Na'am. Malama Haliba daga Libya, marhab.
Eh.
Muna maraba da ke a cikin wannan shiri.
Na ansa.
Na'am.
Tambaya na shi ne.
Na'am.
Kamar mutum zai amfani da WhatsApp. To ta wani hanya zai iya turowa, kuma ba lalle ne ba ya je Facebook?
To. Akwai wata tambaya daban?
A'a, ba wata tambaya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Ina so in san ranar da za a yi faɗi wanda ya ci, kuma wani lokaci ne.
Ran da za a faɗi wanda ya ci?
Eh, kuma a wani lokaci.
To.
Don wannan ba ku faɗi mana ba, kai tsaye kawai na zo na ga kuna program, wallahi ban farko ba.
To shikenan, insha Allah za ki ji an san wannan tambayar.
To shikenan, na gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. To Malam Habibu, bari mu ansa wannan tambayoyin wanda suka kira nan.
Na'am.
Take cewa idan bana amfani da WhatsApp kun banda bana son na aiko ta hanyar Facebook, ta ya zan yi
La, ba ta da Facebook kuma ba ta so ta aiko.
Aiwa. Eh?
Yani ba su da Facebook ko kuma ba sa so su aiko ta Facebook?
Ba ta son ta aiko ta Facebook, ma'ana abin da take nufi kenan.
Tafi kamar yadda bayani dai a baya, wato hanyoyin mu guda uku ne, ko ta WhatsApp ko kuma ta Facebook ko kuma ta email.
Na'am.
So in baka da ɗaya kana da ɗaya, in baka da gaba ɗaya ukun, kila makocinka na da shi ko abokinka ko kuma wani ɗan makarantar ko abokin aikinka.
Na'am. Na'am.
So za ka yi amfani da email ɗin shi wajen turo mana amsoshi insha Allah ta'ala.
Na'am. Sai tambayar ta biyu take cewa yaushe za ku sanar kuma a daidai wani lokaci?
To hakika mun sanya lokacin za mu sanar da wanda suka ci ainihin wannan musabaka, sannan kuma lokacin za a yi shirin ne kai tsaye masu kallon mu suna gani har a zaɓi wanda suka ainihin ci wannan musabaka.
Na'am.
Kuma hakan zai kasance ne insha Allah 10 ga watan Shawwal.
Na'am.
A baya na ce za mu rufe kofan karɓan amsoshi ranar 3 ga watan Shawwal.
Na'am.
So haka ranar za mu yi sanarwa kuma ranar 10 ne ga watan Shawwal bi idnillahi ta'ala.
To akwai wanda ya aiko mana saƙo na Malam Jibril, Malam Abdulmajid Ibrahim daga Saudiya, yake shi tambaye shi yake cewa shi a Saudiya yake, amma layin da yake amfani da shi na Najeriya ne a WhatsApp.
Na'am.
To idan ya aiko da tambaya amsoshinsa, ya za a tantance har wannan saƙo ya kai gare shi?
Wannan ba matsala, matukan yayi iltizami da sharuɗan da muka faɗa a baya, cewa mutum ya rubuta sunansa da kuma lambansa da adireshinsa.
Na'am. Na'am.
So kaga da yana amfani da lambar Najeriya, ya rubuta sunansa, ya rubuta adireshinsa na Saudiya, ya rubuta lambarsa kuma na Saudiya.
Na'am.
So kaga insha Allah za mu iya kai mishi wato kyautan shi bi idhnillah.
To Malam Habibu, kafin mu ci gaba na kan so na karanta wasu daga cikin tambayoyi wanda aka yi su a cikin shirin musabakar manzon Allah da sahabbansa.
Na'am.
Tambaya ta shida take cewa wane ne ya bi annabi lokacin da ya yi hijira zuwa Madina domin ya samu kyautar da kafirai suka alkawarta? Yani lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, wanne ne ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya sami wannan kyauta? Hakun me ya faru da shi? Sannan kuma me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa alkawari da shi? Yani me ya yi masa bushara da shi? Tambaya ta uku yake cewa wanne masallaci aka fara ginawa Bayan aiko da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Tambaya ta takwas, menene dalilin da yasa aka yi Bai'atu Ridwan, kuma a wane yaƙi aka yi ta? Tambaya ta tara take cewa a wace shekara aka wajabta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin haji, kuma aikin haji nawa yayi? Tambaya ta 10 take cewa ya za ka siffanta halayen manzon Allah, tsira da amincin su tabbata a gare shi, a dunkule? Tambaya ta 10, ya za ka siffanta halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule? Tambaya ta 11, menene dalilin da ya sanya aka yi wa Sayyidina Abubakar laƙabi da As-Siddiq? Tambaya ta 11, menene dalilin da ya sa aka yi wa Sayyidina Abubakar laƙabi da As-Siddiq? Tambaya ta 12 yake cewa su wane ne mutane guda huɗu da suka musulunta a cikin iyalan gidan Sayyidina Abubakar? Ka kamar wannan tambaya, a misali za ka faɗi sunayen ne kawai ba tare da ka yi dogon bayani ba. Wani zai ɗauko shari'i su mutanen da suka musulunta a gidan Abubakar su ne kaza.
Gaskiya ne. Na'am.
To za ka faɗi suna, namba da kuma suna.
Sa lamban tambayan sai kuma ka rubuta suna.
Na'am. Sai tambaya ta 14 yake cewa wane malami ne ya faɗi cewa falalan Sayyidina Abubakar shi kaɗai ya keɓanta da su cikin ragowar sahabbai? Yani Abubakar shi kaɗai ya samu wannan siffanta da wannan, amma sauran sahabban ba siffanta da su ba. Kamar yadda za ku ga sauran tambayoyin wanda za zo muku akan akwatin talabijin ku yanzu nan za ku kalle su. To Malam Habibu, idan za mu ci gaba da bayyana akan abubuwan da suka shafi wannan musabaka. Saboda wani lokaci wata ma akwai tambayar da na tuna yanzu take cewa tambayar 22 ko kuma 20, 25 da 26 take cewa an maimaita nafsun su'al.
Eh, to wannan na gani kuskure aka samu wajen rubuta tambayoyin. So insha Allah bayan wannan shiri za a duba kuma za a gyara da insha Allah ta'ala.
Haka ma da na bibi tambayoyin kusan na ga akwai bambanci, saboda akwai tambayar da take cewa a wace shekara Annabi Nana Aisha tana da shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sannan kuma bayan ya bar duniya tana da shekara nawa. To Malam Habibu, nan lokaci ya yi muna halinsa, duk da cewa akwai sauran abu, amma muna fatan wasu tambayoyin ba mu ƙarasa karanta su ba. Amma nakan so na yi masu kallon mu ishara cewa ko kuma me kalimar ka ta ƙarshe kafin in yi masu kallon bayani.
Kalma ta ta ƙarshe dai ya wuce in ce Allah ba mai rabo.
Fatan da kake musu yani.
Eh, fatan nake Allah ba mai rabo sa'a. Allah ya sa in ci kujerar Maka.
To
Ko su ci kujerar ko su ci kujerar Maka.
ni ma zan iya shiga kenan.
A'a, ina ba shiga.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya mun halinsa, amma saboda tunatarwa, duk shirye-shiryen da kuka ga suka gabata yanzu haka idan kuka shiga YouTube ko kuma Facebook, shafinmu na Facebook, za ku gansu dukkansu wanda za ku iya sake kalla saboda ku ji tambayoyin da aka yi muku, ku samu ansansu a cikin wannan darasi. Idan ka rubuta a YouTube Africa TV 3 ko kuma ka rubuta a wajen bincike, za ka rubuta musabakar manzon Allah da sahabbansa, duk karatukan da aka yi za su muku. Kuma za ka iya bin waɗannan tambayoyin gaba ɗaya, har yanzu suna wuce saboda ka ansa. Har yanzu akwai dama gare ku 'yan uwa masu kallon mu, ga wanda ba su shiga ba ku zo, har yanzu akwai dama saboda ku ci wannan garaɓasa kuma ku ci amfanin wannan darasi wanda aka yi saboda ka san waye annabinka, su waye sahabbansa. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Yau ne ta ƙarshe, da fatan za ku kasance akwatin talabijin ku ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya, saboda ku ji darasi na ƙarshe da kuma tambaya ta ƙarshe. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني. حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.